أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين، نبينا محمد أشرف خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Cikin ikon Ubangiji maɗaukakin sarki, yau insha Allah 4 ga watan 8 2023, za mu ci gaba da karatunmu na littafin Al'azkar na al'imamun Nawawi, littafin da muke karanto sunnoni daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ingantattu, wanda suke tabbatar da wato yanda ɗan adam zai yi wajen koyi da manzon Allah a cikin dukkanin al'amuransa, tare daga sunna wanda yake ya inganta daga annabi, wanda ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na duniya, al'imam Muhiddin Abi Zakariya Yahya ibn Sharfuddin Nawawi, wanda kowa ya san al'imamun Nawawi, musamman wanda yake ɗalibin ilimi a fannin ilimin hadisi. Idan ba mu manta ba, a karatunmu na baya mun karanto wasu fawa'id da muka samu daga bakin annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman abin da ya shafi sutura da yanda ɗan adam zai zauna ko da yaushe suturarsa ba zai yanke ba. Wanda muka faɗi mafi girman sirri na wannan wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar shine a lokacin da ɗan adam ya samu har ya iya samun sabon sutura, to lokacin da ya samu wannan sabon suturan ya yi niyyan kyauta da wanda take tsoho a wajensa. Wannan kamar ka yi ma Allah rance ne, Allah kuma zai baka tun a duniya, kuma za ka same shi a ranar tashin alkiyama. Wanda akwai addu'o'i da annabi sallallahu alaihi yake karantawa idan an samu sabon kaya. Daga cikin addu'an akwai wanda muka karanta wanda yake gajere ne amma kuma yana da sauƙin faɗi kuma yana da amfani, shine alhamdulillahi allazi kasani ma uwari bihi aurati wa atajammalu bihi fi hayati. Idan mutum ya karanta wannan alhamdulillahi allazi kasani ma uwari bihi aurati wa atajammalu bihi fi hayati, sai ya je ya ɗauki kaya wanda yake kuma ya tsofe, sai ya ɗauki wannan kayan sai ya bayar. Wannan kamar kayi wa kanka damana ne na cewa wannan kayan ba zai tsufa ba sai Allah ya kawo maka wani sabo. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon kiyaye irin wannan. To yau karatun da za mu tashi babi ne, babu ma ya qulu li sahibihi idza ra'a alaihi thawban jadidan. Babin abin da mutum zai faɗa ma ɗan uwansa idan kaga wani ɗan uwanka ya saka kaya mai kyau, sabon kaya, to ga me ya kamata ya gaya masa? Abin da yasa wannan babi, wannan hadisi za mu karanta, hadisi ne wanda yake mai muhimmancin gaske. Abin da kullum ake magana, al'ainu haqqun, al'ainu haqqun, maita gaskiya ne, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanda ake ce akwai maita, tabbas akwai maita, akwai kuma kambun baka, sannan kuma akwai tasiri na ido. Dukkanin wani alkhairi da ka samu, gwargwadon yadda mutane suke faɗin yaban abin, kai wane ya zama kaza, wane ya yi rayuwa, ya yi riba a rayuwa, wane ya ci nasara, ka dube shi da ƙananan shekaru, dube shi kaza, kana ganin ana yabanka kana jin daɗi, to wannan yaban zai iya zama maka fitina matuƙar baka yi hankali da wannan yaban ba, ko kuma masu yaban ba su gabanta sa da addu'a ba, ko kuma kowa in ya ga abin ka ce kai wannan abin yayi kyau, wannan kaza ne, to zai zamo maka alkhairi amma kuma zai zama ka fitina. Wannan yabon a lokaci ɗaya ne yafi tasiri, shine idan ka mutu. Lokacin da bawa ya mutu, to akan so kowa ya faɗi alkhairinsa. Amma a lokacin da kake cikin rayuwarka, to duk wani abin da mutum zai faɗa, ko da riga ne, to ana so bayan mutum ya faɗa yayi addu'a. Shi yasa Hausawa da kai suna ce tabarakallah, masha Allah, masha Allah, wane kyakkyawa ne, ko wance kin yi kyau, tabarakallah, masha Allah. Idan ko ba a ƙaranawa da addu'a, da yawa sai ga fitina ya faɗa kan abu. Domin manzo Allah sallama ya faɗa cikin hadisi, ana iya samun shu'umai cikin abu guda uku. Shu'umi na farko ana iya samun sa a cikin gida. Shu'umi na biyu ana samun sa a ga mace. Shu'umi na uku ana samu abin hawa. Zaka iya zamowa mutum mai wadata, mai rufin asiri, amma sai ka je ka auri wata mace, daga lokacin da ka aure ta sai ka ga ana samun matsala, fitina ya faɗa maka, musiba ya faɗa maka. Manzo Allah sallama ya tabbatar a hadisi cewa ana iya samun wannan shu'umanci, shu'umci daga mace, kuma ana iya samun shu'umci daga abin hawa. Mutum zai zamto mutum ne cikin rufin asiri da luɗufi, daga ya samu wata moto sai ga yau shine a gareji, gobe a can ƙarshe ta ƙara da accident. Ko akan samu mutum cikin shu'umci daga gida. Shi yasa ake son wayannan abubuwa guda uku suna daga cikin mafiya girman ni'ima na ɗan adam. Duk girman ni'iman da Allah maka baka da mahalli, to kana cikin raguwa. Ko da dukkanin hotel ɗin duniya naka ne, baka da gidan zama, to kana cikin fitina. Sannan duk girman ni'iman da Allah maka baka da mata, to wannan kana cikin fitina, baka samu cikakkiyar ni'ima ba.
Wanda manzo Allah ya ce mafi girman ni'imar duniyar ma gaba ɗaya ita ce almar'atu salihah. Sannan duk girman da Allah ya maka na ni'ima, amma sai ya zamto baka da abin hawa, to har yanzu kana cikin ujila, yau a nan gobe a can, baka cikin nutsuwa. Ko da cewa kowa direban ka ne, amma baka da mallakin naka, kana cikin matsala. Shi yasa Allah ya kawo cikin ni'imomi, zugina linnas hubbu shahawati, sai Allah ya fara kawo mace, minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adhabi wal fiddati, sai Allah ya ce wal khayl al musawwamati wal an'ami wal hars. To wayannan abubuwa guda uku, kamar yadda komai muka sani yana da effect nasa, to kuma yana da defect nasa, wanda kowane fanni akwai abin da zai zama wannan alkhairi ne, akwai kuma merit, akwai demerit. To makamantan wannan abubuwan komi, hatta abin da ya shafi iyalinka, abin da ya shafi gidanka, abin da ya shafi abin hawanka, to ka kula bayan alkhairin da ke tattare da wannan kuma akwai wani kuma sharri in baka tsaya da addu'a ba, domin wannan alkhairin zai iya janka zuwa ga wannan. Shi yasa zaka ga da yawan mutane wani abun su na ruɗuwa, gururi na duniya sai ya same ka. To wannan yasa manzon Allah sallama bai bar mu a kowane irin motsin rayuwar mu ba sai da ya koya mana wannan. Shi yasa manzon Allah ya ce tabbas ido gaskiya ne, wanda Hausa sukan fassara ta da kambun baka, ko a fassara ta da maita, ko a fassara ta da duk abin da za a iya fassarawa, lallai gaskiya ne. Takan iya faruwa idan mutum ko ya kullace ka a rai, to sai ka kana samun matsala. Ka tambayi mata a lokacin da mace ta zo tana tafiya tana takun kwalesa, ko da ba ta gani da baya, a samu maza kamar biyar suna kallanta, to za ta ji kafanta na bari, saboda ƙarfin ido yana da wannan tasirin. To wannan abin yasa ake son mutum yawaita addu'a. Shin idan ka saka sutura ya maka kyau, haka kawai ake sakawa? A'a, akwai addu'an da ake yi. Wannan addu'an shine manzo Allah sallama za mu ji a wannan hadisi. Hadisi ne wanda yake yana da rudani a cikin sa, amma insha Allah za mu yi bayanin rudanin hadisin, kuma za mu yi bayanin ma'anar hadisin da magzarsa, domin wani idan aka karanta aka wuce zai iya fadawa jeji ba tare da ya sani ba. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya rawaita an Ummi Khalid binti Khalid radiyallahu anha qalat utiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi siyabin fiha khamisatun sauda, qala man tarawna naqsu hadhihi al-khamisa, fasakata al-qawm. Wato wata rana, wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya rawaita, hadisi ne ingantacce wanda ya rawaita daga Ummi Khalid binti Khalid, wannan ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallama wanda ake mata lakabi ko alkunya da ibn Ummu Khalid kuma binti Khalid bin Sa'ad ibn Abi bin Sa'ad ibn al-As. Wannan ita Ummu Khalid binti Khalid take ba da ruwaya daga kanta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Take cewa utiya bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wata rana an kawo wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi thiyabin fiha khamisa, an kawo Annabi tufafi da yawa, amma a cikin tufafin da aka manzon Allah akwai khamisa. Khamisa shine kamar riga ne, amma ka iya ce mayafi wanda kawo falmara ko kuma, amma ana yin shi na saƙa ne. To khamisa shi ma riga ne, amma kuma shi kamar mayafi ne, ya fashi ake, ba wai yana da hannaye ne da ake shigar da shi ba. To wannan shine an kawo shi sauda, baka. Manzo Allah sallama sai ya zauna a cikin jama'a, sai yake cewa man tarawna naksu hazil khamisa, wa kuke gani za mu ba mu wannan kayan ya je ya saka? Sahabbai kowa ya shiru, fa sakatal qaum, sahabban Annabi suka yi shiru da abin da manzo Allah ya faɗa. Na'am. Faqala manzo Allah sallama sai yake cewa utuni bi Ummi Khalidin, ku je ku zo mini da yar Khalid. Yar Khalid ɗin nan ita ce wannan wanda muke bayani akan ta, wanda wani ruwayan sun ce sunanta Umama ce. Wannan ita yar Khalid din sai aka je aka zo da ita. Fa utiya bin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, tace sai aka zo da ni wajen manzon Allah. Fa albasaniha bi yadihi, Annabi sai ya ɗauki rigan sai ya saka min da hannunsa in ji ta. Wa qala abli wa akhlifi, abli wa akhlifi. Manzo Allah yake cewa ki nisan kwana rigan ya tsufa, wa akhlifi, rigan ya tsufa ke kuma ki ƙara samun wani. Wannan shine addu'an abli wa akhlifi. Kafin mu shiga ga bayanin hadisin da kuma ma'anar wannan addu'an, wannan hadisi duk wanda ya saurara zai ji hadisin wanda ta rawaita an ce mata Ummu Khalid binti Khalid, uwar Khalid kuma yar Khalid, ita ta rawaita hadisi. Tace wata rana an zo wa manzon Allah da riga, babbar riga mayafi baki da cikin kayayyaki da yawa. Annabi sai ya dago wannan mai kyau, sai ya ce mawa kuke ga za mu bayar, wa za mu bashi ya saka? Sahabbai sai suka yi shiru. Annabi sai ce a zo min da uwar Khalid kuma yar Khalid, a zo da ita. Da aka zo ita ce fa albasanihi biyadihi, Annabi sallama da kansa ya buɗe rigan ya saka mini. Anan wani zai ka hararo wani abu, Wannan an ce uwar Khalid, kuma manzo Allah sallama ya ce a zo da ita, sannan annabi ya ɗau riga da kansa ya saka mata a cikin mutane. To ba haka ba ne ba. Lokacin tana kankanuwar yarinya ne. A cikin al'adan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana lakabi ma yara. Babanta Khalid, ko kuma babanta Khalid ibn Sa'ad ibn al-As, manzon Allah sallama yasa aka kira ta, tazo ta. Da tazo ta, manzon Allah sallama tana kankanuwa, annabi ya ce ta zo. Da ta zo, manzon Allah ya saka mata rigan. Kuma akwai dalilan da yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haka. Abin da ke cikin wannan hadisin shine, na farko zamu gani annabi sallallahu alaihi wasallam shi nabiyyur rahmani kuma alimul umma ne, sannan manzon Allah mai tarbiyya wa halitta ne. Domin kasancewar rahmaniyar manzon Allah da ladafarsa hatta kai ga cewa annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar kowa a halitta ba, hatta yara, hatta yara. Na farko anan zamu gani an kawo manzon Allah sutura ne, sutura mafi kyau. Annabi ya ɗago ta, sai ke cewa: "Liman tarawna naksu hadhihi al-khamisa? Wa kuke gani za mu ba mu wannan rigan ya saka?" To a wannan lokacin ita kuma tana kankanuwar yarinya, yar ɗaya daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, Sa'ad ibn al-As, ana ce mata Umayya, ai Umaima. To ita wannan din sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a kira ta. Shi wannan sahabin yana wajen. Manzo Allah sallallahu alaihi sai ya ce a kira yarsa. Yarsa kankanuwa ta zo ta a wannan lokacin. Amma annabi sallallahu alaihi sai ke ce mata Ummu Khalid, uwar Khalid, babanta Khalid. Annabi sai mata lakabi da wannan sunan. Wanda bai san ilimin hadisi ba idan ya zo sai ya ce ai anan wata babban mata ne. Ba haka bane, yarinya ce kankanuwa. Manzo Allah da ya kira ta, annabi sallama da kansa ya ɗauki rigan ya saka mata. Babanta ya ji daɗi, mutane suka ji daɗi. Annabi anan ya isar da sakokuna ne da yawa. Sako na farko da annabi ya isar a cikin wannan hadisin shine mata sun kasance kafin zuwar manzon Allah da yara, duk yaro namiji abin kyau, abin yawo da kana da ɗanka namiji cikin mutane, ai ana kallon sa wannan dan wani ne, har ma idan aka ce bai yi kama da kai baranka zai ɓaci. Amma mace tsoro Larabawa suke ji, ka bar mace a gidanka wannan abin kunya ne. Shi yasa wanda suka bar matan ma sukan ɓoye su ne, balle su samu sutura mai kyau. Manzon Allah sallama sai ya kira yarinya kankanuwa a cikin mutane, annabi ya ɗauka ya mafi kyau, annabi ya saka mata. Kai da manzon Allah ya saka mata, annabi ke kiran sunanta yake cewa: "Ya Umma Khalid sana, ya Umma Khalid sana." Yace: "Ke Umma Khalid, kin yi kyau." Tana murmushi. "Ke Umma Khalid, kin yi kyau, wannan yarinya kin yi kyau." Kayan annabi ya saka mata, annabi sai yana aibata, yana kwarzanta kayan, yana faɗin kyan kayan, sallallahu alaihi wa sallama. Sahabbai suka dinga jin daɗi. An ce daga wannan lokacin sahabbai suke yawan yin ado ma 'ya'yansu mata, maimakon da yaransu maza ne kawai suke yi wa ado. Wannan al'adan shugaban halitta ne, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan muka duba mu'amalar annabi da yara, akwai hadisi ingantacce wanda aka rawaito daga ɗaya daga cikin sahabbai, shi ma ya rawaita daga babansa Shaddad. Shi kuma Shaddad ɗin nan ya rawaita hadisi, yace wata ran suna tare da annabi Muhammad, ruwayan al-Imam an-Nasa'i, yace muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da daddaren isha'i. Manzon Allah sallama sai ya fito. Da annabi sallama ya fito, sai manzon Allah ya fito da wani da ɗansa. Wannan ɗan ba kowa bane, Sayyidina Al-Hasan da Sayyidina Al-Husain. Annabi ya fito da su sallah, aka fara sallah. Sahabbai suka ce da manzon Allah yayi ruku'u, annabi ya jima, annabi yayi sujudi, sai manzon Allah ya jima a sujada. Shi wannan sahabi Shaddad yake cewa ni kuma da naga manzon Allah ya jima a cikin sujada, ni sai na dago kai. Da na dago kai sai naga annabi na sujada, kuma naga ga wani ɗa ya ɗala bayan manzon Allah. Yace sai na ji tsoro, sai na mai da kaina. Wannan ɗan Imamu Hassan, Imamu Hussein sun ɗala bayan annabi Muhammadu. Manzon Allah kuma ya ci gaba da sujada, yake dago. Sai can wasu ma har sun fara tsoron me ya faru. Kawai sai aka ji manzo Allah ya sake kabbara, ya dawo ya zauna. Yace aka gama sallama, bayan an yi sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana juyowa, sai sahabbai suka samu annabi, suka ce: "Ya Rasulullahi, yau kayi sujjada kuma ka tsawaita sujjadan nan. Wannan sujjadan mun ji tsoro ko wahayi ne ya sauka ko wani al'amari ne ya faru da kai, ya Rasulullahi?" Manzo Allah ya ce: "Lam takun, ko ɗaya haka bai faru ba, ko ɗaya," inji annabi sallallahu alaihi wasallama, bai faru ba. Yace: "Walakin nabni irtahalani, sai dai ɗana ne ya hau doron bayana. Fakarihtu an a'jilahu, sai na ji tsoron kar na motso in taso daga sujada, ni kuma bai gama jin daɗin zama a bayana ba, ni kuma in dago," in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi.
Shine taraktu wa hatta qada hajatahu, sai na bashi har sai da ya gama biyan bukatarsa na jin daɗi, yana bayan kakansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wannan sai manzon Allah ya nuna mutane darasi, ashe zuwa masallaci da yara ba laifi bane. Zaka ɗauki ‘'ya'yanka ka tafi da su masallaci, kuma ba a son yawan faɗa ma yaro a masallaci, ba a son yawan hantaran yaro a masallaci, ana son a daije da shi ɗin, kuma a zauna da shi ta hanyar nishaɗi da wasa, da haka zai koya. Shi yasa manzo Allah bai yi umarni da a fara dukan yaro dan bai sallah ba sai ya kai shekara 7. Sannan kuma idan ya kai shekara 7 da a masa umarni na tsanani, sai ya kai 10 kuma a fara dukansa. Idan muka ce zamu dinga bibiyan irin wannan, zamu ɗauko hadisin nan na Sayyidina Anas ibn Malik radiyallahu anhu, wanda hadisin Nughayr, wanda al-Imam Bukhari ya rawaita. Anas ibn Malik yake ce tun ina yaro akwai wani ɗan uwana, wannan ɗan uwanan yaro ne ma ɗan shayi, ma'ana bai jima da ba a jima da yaye shi ba. Yace ana ce masa Abu Umair, kamar yadda kun ji a can Ummu Khalid yarinya ce, shi ma wannan yaro ne jariri ma, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mai lakabi da Abu Umair. To ya saba zuwa wajen Annabi. Yace ranan duk lokacin da yaron ya zo, yaron yana wasa da wata tsuntsuwa a hannunsa. Manzo Allah sallama idan ya zo sai ce masa, ya Aba Umair, ma fa'ala Nughair? Ya kai Aba Umair, ya labarin tsuntsuwanka Nughair? Ya labarin tsuntsuwanka Nughair? Annabi yana masa wasa yana gaya masa, ya Aba Umair, ma fa'ala Nughair. Wannan kalma ya nuna wa mutane irin latsafa da yanda ake jan yara kusa, da yanda ake mu'amala da su. Kai manzon Allah duk al'ummansa bai manta su ba, hatta tsuntsu da ɗan al'ummansa jariri yake wasa da shi, manzon Allah bai manta da shi ba. Wannan yana cewa yanda annabi ke kula da kowa, yake zama da kowa, da mutunta kowa. Ashe annabi sallama ba mu ba, ba ranmu ba, dabbobin da suke gidanmu manzon Allah ba zai basu su fada cikin halaka ba. Wannan yake nuna mana cewa idan muka dinga bibiyan mu'amalan shugaba sallama da yara, za mu ga mu'amala ce ta ja kusa da mu'amalantan su, a rarrashe su. Ya kai ga cewa ko da ba musulmai bane, kamar kissarsa da Bayahude, yaro ne ƙarami Bayahude yana hidimta wa manzon Allah sallama, ya zo yau da gobe annabi yake sanya musulunta. Wata aka ce bai da lafiya, manzon Allah ya ce mu tashi mu je gidansa. Baban yana zaune kawai sai ya ji rundunan jama'a da tawaga a kofan gidansa. Me ya faru? Aka ce masa ga manzon Allah ya zo gidanka, ya zo wannan gidan, ya zo ya gaida ɗanka. Hankalinsa ya tashi. Gaba ɗaya garin Madina waye ya kai girman annabi ya je gaishe shi balle ɗana, kuma ɗan da ba ma musulmi ba, mu ba kowa ba. Ya rasa me zai yi, kiɗime. Manzo Allah ya shigo gidan. Annabi yana shigowa ga yaro yana kwance. Manzo Allah yana ce masa ya yi jiki? Annabi ya gaisa da shi, ya ce masa yaro ka faɗi kalma ɗaya da zan nema maka tsira a wajen Ubangiji. Kawai ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Yaron sai ya zama cikin tsoro, ya kalli manzon Allah yana so ya faɗa sai da karamci na annabi Muhammadu, ya kalli babansa kuma na tsoro, me baba zai min? Baban sai ya ji kunya irin wannan karamcin har na rasa kawai kalma ɗaya. Ya ce yaro, abi Abul Qasim, bi abin da manzon Allah yake gaya maka, faɗa abin da ya gaya maka. Ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wannan yaron daga faɗin wannan take ya rasu, shikenan labarinsa ya zo ƙarshe. Ya rasu ya shiga aljanna, ba yahude ne asalinsa, amma gashi ya samu albarkan manzon Allah sallama da kalma ɗaya tak. Idan mun koma za mu ga sai tuna Aisha alaiha salam, matan manzon Allah, tun tana lokacin da ta yi aure, kamar ruwayoyi ahlus sunna ya tabbata cewa ta yi aure manzon Allah tana shekara 6, ta tare shekara 9 zuwa 10. To amma sai tuna Aisha ta yi bayani a hadisi ingantacce, ya kai ga manzon Allah sallama idan 'yan Habasha suka zo suna wasa, Annabi sallama yakan bar sai tuna Aisha ya tare ta da riga, tana kallon shugaba, tana kallon masu wasan Habasha suna wasa a masallaci ta kafaɗan manzon Allah sallama. Manzon Allah ya ce ya ishe ki? In ta ce a'a, manzon Allah batta, har sai da ta gamsu. Wannan yana nuna mana cewa yara ƙananu annabi yana kula da su a cikin rayuwarsa, kuma wannan kula ce za'ida, kula ce ta gaske ta haƙiƙa. Ya kai ga annabi ba iya sayyidina Al-Hasan da Hussein ba, akwai Umama bintu Zainab, wanda ita ma jikan manzon Allah ne, ‘yar Zainab. Lokacin da aka haife ta, mahaifiyarta ta zo ta rasu, manzon Allah yakan ɗauke ta har ya fito masallaci da ita. Idan zai sallah yakan ɗauke ta, in ya tsaya a tsaye tana tare da shi, in ya ruku annabi ya saka ta, in ya taso ya ɗauke ta, in ya sujada ya saka ta. Haka manzon Allah yake rayuwa da su. Wata rana akwai ɗaya daga cikin sahabbai, manzon Allah ya ɗauki Sayyidina Al-Hasan ya sumbance shi, ya ɗauki Sayyidina Al-Hussein ya sumbance shi, ya masa kiss. Sai wannan sahabin ya ce, a ya Rasulullahi, Yanzu har kake yin irin wannan ma yara? Yace Annabi, ni ina da jikoki da 'ya'ya sun kai, in an haɗa su sun kai kusan mutum 10, amma ni ban taɓa yi ma wani irin wannan ba. Manzo Allah yake cewa man la yarham la yurham. Manzo Allah ya ce wannan abin da kaga ina yi tausayi ne, duk wanda baya tausayi shi ba za a tausaya masa ba. Wannan abin da kaga ina yi tausayi ne, duk wanda bai jin kai ba za a ji kansa ba. Saka mu tausasa ma yaran mu, mu ja su jikin mu. Annabi sallama dukkanin safiya idan ya zo unguwa akan tara yara ya bi kan kowa yana shafawa. Shi yasa sahabbai suka yi albarka da 'ya'yansu, domin hannun manzon Allah ya shashafa kansu. Allah ka ba mu albarkacin tafi manzon Allah sallama. To a wannan hadisi ya nuna mana cewa addu'a annabi ya ma wannan yarinya Ummu Khalid. Ita Ummu Khalid ɗin nan daga cikin albarkan da ta samu na manzon Allah, ta yi rayuwa kusan shekara 90 a duniya. Domin wannan abin da annabi ya ce abli abli ko kuma akhlifi akhlifi, wannan addu'an abli wa akhlifi abli wa akhlifi kawai da annabi ya gaya mata sallallahu alaihi wasallama, sai da ta shekara 90 a duniya. Abin da annabi ke faɗi tana kankanuwa, yana cewa kirayu ki tsufa, kirayu ki tsufa, ko kuma kirayu kayan ya tsufa, kirayu ki maimaita wani sabo. Wannan addu'an da manzon Allah ya yi mata sai da sai shekara 90 a duniya. Kai sahabbai suka ce dukkanin sahabbai ma ana kyautata ma babu wanda ya kai wannan yarinyar nisan kwana, ba wacce ya kai ta nisan kwana, sai da addu'an bakin annabi da kalmomi biyu, abli wa akhlifi, abli wa akhlifi, sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, ta samu albarka. Zubair ibn al-Awwam, ɗaya daga cikin asharatul mubashsharuna bil janna, shi ya auri wannan yarinya. Wannan duka ta samu ne albarkacin Annabi Muhammad sallama, har ta haifa masa yara guda biyu. To wannan addu'an da ake karantawa idan mutum ya sa sabon kaya sai ce abli wa akhlifi, abli wa akhlifi. Wannan addu'a ne wanda kake yi, kayan nan zai zauna insha Allah, kuma za ka samu wannan maita da ake faɗa na addu'an ido da shauransu ba zai same ka ba, ko wasu su dinga maka kallo, ko wasu sihiri ko makamantansu ba zai amfani a cikin ka ba. Kuma sannan wannan kaya naka zai zauna kafin nan kuma za ka sake samun wani, kuma za ka yi tsawon kwana kamar yadda wannan ta samu tsawon kwana. Allah ka ba mu albarkan wannan addu'a na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na gaba shine wanda aka rawaita daga Ibn Majah daga Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ra'a ala Umar radiyallahu anhu sauban, ya ga riga a jikin Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda. Fakala annabi ya ce a jadidun hadha am gasil, wannan rigan sabo ne koko wanda aka kai wanki ne aka wanke yake kyau haka? Faqala bal ghasil. Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullahi, ba sabo ba ne, wannan rigan wankewa aka yi. Faqala manzo Allah ya ce ilbas jadidan wa ish hamidan wa mut shahidan, ka saka sabon kaya sannan kuma ka rayu kana godiya wa Allah, ka mutu mai shahada. Wannan ma ka karanta wannan addu'an idan ka ga yaron ka ya saka kaya, to kai kuma sai ka mai wannan addu'an, imma abli wa akhlifi, abli wa akhlifi. Dan ka zai nisan kwana kana karanta masa wannan addu'a. Duk lokacin da ka sa mai kayan sallah sai ka masa wannan addu'an, abli wa akhlifi. Dan wasan nan da kake masa kalmomi biyu ne, abli wa akhlifi, abli wa akhlifi, so bi ko yayi. Yaron da kake masa wannan zai nisan kwana. Ko da a ce yarki ko ɗanka in ka haifa yaron yana mutuwa, to duk lokacin da ka saka masa sabon kaya, kwantatan wannan addu'an ka gani, yaro zai nisan kwana mai tsayin gaske. Kuma bayan yayi nisan kwana ɗin nan kuma nisan kwanan kuma za ta amfane shi, zai cikin wadata da yalwar rayuwa. Wannan addu'an annabi yayi ma ɗaya daga cikin sahabbai sai ta shekara 90, sannan ta auri miji mai daraja Zubair ibn al-Awwam, sannan kuma ta haifi 'ya'ya, sannan bayan nan kuma ta zauna cikin sutura da rufin asiri. To gwada ma yaranka, idan 'ya'yanki suna mutuwa ko 'ya'yanka suna mutuwa, idan kai ma yaro sabon kaya tun ranan da ka mai kayan jariri da aka sa, to riki yaron nan kana dan mai wasan kan nan kana abli wa akhlifi, abli wa akhlifi, abli wa akhlifi, to albarkan manzo Allah yaron ka zai nisan kwana. Idan kuma yaro ya fara girma ko kuma ka gani a jikin kaya yayi kyau, ka ce ilbas jadidan wa ish hamidan wa mut shahidan, ilbas jadidan wa ish hamidan wa mut jadidan. Wannan addu'an manzon Allah ya wa Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, kuma wannan yana cikin addu'a wanda insha Allah idan mutum yayi to Allah ya fitar masa da dukkanin mummunan abin da ya same shi ta dalilin wannan sutura da ya samu. To babi na gaba shine yaya ake sa kaya a musulunci, abin da ya shafi takalmi, abin da ya shafi riga, yanda ya shafi hula, socks, agogo, zobe da dukkanin sutura wanda ɗan adam zai saka. Yaya ake a saka riga a musulunci? Manzo Allah sallama Allah ya mai da shi shine makarantar halitta gaba ɗaya. Dukkanin abin ɗan adam to wannan makaranta ne Annabi sallallahu alaihi wa sallam shine da ka ɗauka a wajen shi. Komi na rayuwar ɗan adam ba abu ɗaya da manzon Allah ya bari. Wannan daga cikin abin da za mu fahimta shine hatta saka takalmi Allah bai ban mu ba sai da manzon Allah ya koya mana. Hatta abin da ya shafi saka riga. Shi yasa ɗaya daga cikin malaman mu yana gaya mana cewa manzon Allah sallama Allah ya sanya shi ya zamto yanda kuka san video coverage ne aka saka wa annabi. Duk yanda annabi ya juya sai Allah ya ɗauko wannan rayuwan, ba don wani abu sai domin muhimmancin rayuwar annabi. Babu wani annabi a cikin annabawan Allah da yau za a tambaye ka rayuwansa ka faɗi yanda rayuwan take sai annabi Muhammadu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne Allah ya bashi wannan a cikin rayuwansa. Wa alaikum salam, muna gabatar da karatu ne. Wa alaikum salam. Muna na'am, yanzu za mu isar insha Allah, mun gama zan kira insha Allah. Na'am. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai Allah ya ma wannan. A dukkanin annabawa babu wani annabi. Na'am, muna program.
Eh, to shi kenan, ba laifi, na sake waya.
Na'am. To tafaddal. Masha Allah. Afwan. Annabi sallallahu alaihi wa sallam shi kadai ne a annabawa dukkanin rayuwarsa yake tare. Wanda idan da a ce da a nuna maka manzon Allah tun daga haihuwarsa har barar duniyansa, babu wani sakan da ya tsere sai da Allah ya tattaro abu mai muhimmancin da zai amfanar da halitta a cikinsa, har sai da ya kai ga abin da ya shafi kwanciyar ma'aiki, da ya shafi shimfiɗin ma'aiki, da ya shafi manzon Allah sallama a gida. Allah ya kaman shi kawai shine mahallu nazarillah. Shi annabi shine madubin da Allah subhanahu wataala, duk abin da Allah zai duba a halitta annabi ne na farko. Shi yasa Allah ya ce shahidan alaikum, shi kuma din shine shahidan wa mubashiran, shahidan ne kuma shahidan, shine Allah yake duba a cikin komai. Kuma Allah yana son kowa ya kalli annabi Muhammadu. Idan har annabi sallama bai haska ka ba, kai duhu ne. Sannan kuma in ba kalli annabi Muhammadu ba, kai asararre ne. Saka dole ka kalli annabi wajen kwaikwayonsa cikin komai, kuma dole ka roki ganin ma'aiki annabi ya kalle ka wajen ya haskaka rayuwanka da haske na shari'a. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya mai da shi mahallin kallonsa. Shi yasa ba a bar mana rayuwar annabi ba hatta na cikin gida, don sai mun kwaikwaya daga na manzon Allah mu bar rayuwar da yafi muni irin na dabbobi. Duk wanda bai koyi rayuwa irin na annabi ba, to ya fi muni fiye da dabbobi. Inhum kal an'ami bal hum adal. Mutum ya zama ko kuma ula'ika kal an'ami bal hum adal. Duka wannan alqur'ani ya tabbatar. To abin da yake a nan, ya ake saka komai a musulunci? Riga in da ka saka sai ka duba ya annabi yake sakawa, takalmi ya manzo Allah yake yi. To daga cikin nan, kafin mu je ga hadisai, yustahabbu an yabtadi'a fi lubsi sawbi wan na'li was sarawil. Ana son duk lokacin da mutum zai saka kaya, abin da ya shafi riga, abin da ya shafi takalmi, abin da ya shafi wando, wa shibhiha da makamancinsu, wanda suna da ɓarayi guda biyu, to ana son ka fara ne ka saka da dama. Duk abin da ka fara sakawa ana son ka fara saka shi da dama. Minkum maihi, tun daga hannun riga, wa rijlai sarawil, haka in wando ne to da ka fara saka kafan dama. Wa yakhla'u al-aysar, amma idan abu ne wanda ya zama salbiyi ne, duk wani abu wanda ke ijabiyi ne, to za ana son ka fara shi da dama. Ma'ana duk wani abu wanda yake mai kyau mai kayatarwa. Idan ko wani abu ne salbiyi, to ana son ka fara shi da hagu. Misali, idan ka zo zaka cire kaya, ana son ka fara cire socks na hannun hagu kafin ka cire na hannun dama. Idan ana so, in ka zo kana so ka cire wando, zaka fara cire ta kafan hagu. In kana so ka cire riga, zaka fara cire hannun hagu. Wannan abin da ake so ai kenan a fannin wajen ilimin malamai. Wa kadhalika al-iktihal, amma idan da ka saka abin da ya shafi kwalli, to shi ma ana so ka fara sa ma idan dama. Idan har ya shafi magani ne ko da na asibiti ne, ka fara sa ma idan dama. Wasiwak, in suwaki ne ka fara goge ta ɓangaren dama, ko da brush ne ka fara goge ta ɓangaren dama. Wa taqlimul azfar, haka in har yanke farce ne ma ka fara yanke na hannun dama. Wa qassu sharib, haka lokacin da mutum zai yanke gashin baki. Wa natful ibti, haka abin da ya shafi tisgar gashin hammata. Haka wa khalqur ra'si, inda a fara ga aske gashin kai, ana son shi ma fara yin taɓarayin dama. Wassalam min salati, idan da kai sallama ma a so ka ce assalamu alaikum ta hannun damanka. Wata rana mun yi karatu da ni da Sheikh Abdul Fati da Sheikh Munir da Sheikh Junaid, lokacin da muke karatun a cikin umsiyya na Annabi sallallahu alaihi wa sallam.
Wasu daga cikin yan uwa sun ga sun ɗauki kofi sun sha ruwa, na saka a cikin shafi na muna karatun. Kofin nan suka sha ruwa sun sa shi ne da hannun dama, amma idan ko ana yin comment an sha shi da hannun hagu, kuna magana akan manzo Allah ba ku kwaikwayon sunnansa, ba da hannun hagu ba ne. Yanzu ni ga hannun hagu na nan, ga hannun dama ta nan. Shi yasa nace a fara da sallama, nace assalamu alaikum, dan kar wani ya zo ya ce na ka fara ni na karanta annabi ya ce ai kalli dama na kalli hagu, ba haka ba ne. Shi kyamara a lokacin da kake kallon sa to yana akasa abin da yake gani ne. Ga dama na nan, amma kai mai gani zaka ga cewa wannan ita ce hagu, wannan kuma ita ce dama. Saka yana da kyau a mutane muna kyautata wa juna zato. Zai wahala a ce ga baki ɗayan mu mu huɗu mu haɗu kowa ya riƙe kofin shayi a hannu, amma kuma kowa yana sha da hannun hagu. Hasha, a'udhu billahi, na ga wannan ba daga cikin ɗabi'an wato mutum na gari ba ne, in ba dai da wani uzuri ba ne wanda ya zamo ya gagari ɗan adam. Allah ya taimake mu. To abin da yake a nan, wadkhulul masjid, ko masallaci zaka shiga ana so ka shiga masallacin nan da kafan dama. Wal khuruj min al khala, in da ka fito daga bayan gida ka fito da kafan dama, in kuma da ka shiga ka fara taka kafan hagu. Wal wudu, in alwala ne ka fara wanke kafan dama. Wal ghusl, wanka ma haka, cin abinci ka fara da hannun dama, shan ruwa ka sha da hannun dama, gaisawa ka gaisa da hannun dama, yin sumbantan alhajarul aswad ka shafa da hannun dama, sai dai in ya gagara ka kai hannun hagu. Fitowa daga cikin bayan gida kamar yadda muka faɗa, akhzul hajati min insanin, idan wani ya mika ma abu ka mika mai hannun dama, wa daf'iha ilaihi, in ma kuma da ka ba ma wani abu ka bashi da hannun dama, wa ma ashba hadha, duk abin da ake so a yi shi na kyautatawa ana son ka sa hannun dama. Duk abin da kuma ake so wannan abin ya zamto kamar wanke bayan gida, yin wanke fitsari da makamantansu, ana son wannan kuma hannun hagu ya jibinci wannan al'amarin, wa didduhu bil yasar. Wannan shine fiqhin hadisin da za mu karanta su a taƙaice, kafin nan sai mu tsaya a wajen tsayuwa. An rawaita hadisin Bukhari da Muslim. A cikin Imam Bukhari, Imam Muslim ya rawaita hadisi daga Sayyidatina Aisha, Allah ya kara mata yadda. Hadisin nan ingantacce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhu tayammun fi sha'anihi kullihi. Annabi duk abin da zai yi yana son ya ga yayi shi da hannun dama sallallahu alaihi wasallam. Sayyidatina Aisha take fi tuhurihi, in tsarki ne ma manzo Allah yana son duk abin da zai yi na ado zai yi shi da hannun dama. Wa tarajjulihi, ko fara tafiya annabi zai yi, zai fara daga hannun a kafan dama. Wa tanaulihi, in takalmi annabi ya saka zai fara saka kafan dama. Wannan hadisi ya nuna mana cewa duk abin da aka yi da hannun dama to wannan shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai kuma al-Imam Abu Dawud shi ma ya rawaita hadisi daga Sayyidatina Aisha take cewa kanat yadu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu ya kasance hannunsa al-yumna na dama li tuhurihi wa ta'amihi, ya aje shi ne domin tsarkinsa da cin abincinsa. Wa kanat al-yusra, amma na hagu kuma li khala'ihi, idan zai wanke abin da ya shafi bayan gida, wa ma kana min azan, da duk abin da yake na datti. Amma kaman sa hannu a baki zaka goge, to kaga ai zaka saka yatsan dama ne, kaga wannan li tuhurihi ne. Kaman abin da zaka wanke fuskar ka zaka saka na dama da makamantansu. Amma idan ya shafi kaman bayan gida da wani kauda datti, to ana so ka saka hannun hagu. Wannan akwai hikima na musulunci. Idan aka ce da damanka da hagunka duk kana amfani da su, to ina kuma tsafta, ina kiyayewa daga cuta? Akwai wani kalma da mahaifin mai kiwon faɗa mana, yana cewa duk abin da aka ce ba sabo to ba tsoho. Ai duk abin da aka ce ba tsoho to ba sabo. Kai ne riganka sabo guda ɗaya kuma shine kaɗai sabon. To yau ka sa shi sabo, to gobe kuma gobe sabo ne, gobe tsoho ne. Baka da tsoho to baka da sabo. To dole akwai hannun dama akwai hannun hagu. Dama ɗin nan shine zaka yi amfani da shi wajen kiyaye lafiyanka, hagu ma kuma wajen kawar da wanda yake cututtukanka. Allah ya taimake mu. Hadisi na gaba, hadisin sayyidina Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, shi ma ya rawaita hadisi. Akwai hadisin sayyidina Hafsatu, kai Allah ya kara mata yarda, wanda shi kuma al-Imam Abu Dawud ya rawaita. Ita ma tana cewa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yaj'alu yaminahu li ta'amihi wa sharabihi. Annabi hannun damansa da shi yake amfani da abinci, shan ruwa duka da hannun dama. Amma kuma in annabi sallama zai saka riga ma da hannun dama, amma hagu yana amfani da shi wajen abubuwan da yake sabanin wannan. Amma Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda rawaita hadisi wanda yake hadisi mai kyau daga Abu Dawud, Allah ya kara masa yadda, yana cewa idza labistum, hadisin daga annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce idza labistum, idan da ku saka kaya, wa idza tawaddatum, ko za ku yi alula, fabda'u bi ayaminikum, ku fara da hannun damanku ba da hannun hagu ba. Sannan kuma wannan hadisi hadisi ne wanda yake mai ingancin gaske, Allah ya taimake mu. A nan yan uwa, insha Allah nake ga mun zo ƙarshen karatunmu, wanda za mu tashi karatu na 12 a babi na gaba, albarkan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Akwai jan hankali da nake so na yi ma 'yan uwa ko kira zuwa ga al'umman musulmi baki ɗaya. A matakin farko zuwa ga malamanmu da shugabanninmu na ƙasa baki ɗaya, sannan kuma ga al'umma musamman wanda suke na ƙasar Najeriya da Nijar. Abin da muke faɗi a kwana biyun nan, muna yawaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Halayen da muke samun kanmu halaye ne wanda kullum ba mu da wani abu fiye ga mu koma ga Allah Maɗaukakin sarki tare ga dukkanin tsayuwa darenmu da ranarmu da dukkanin lokacinmu da yawaita yin addu'a. Kowa yana ganin irin abubuwan da ke faruwa a kwanan nan, musamman abin da ya faru na juyin mulki a ƙasar Nijar. Wanda idan an ce Nijar, ga duk ɗan Najeriya mai hankali, musamman Bafulatani ko Bahaushe ko ɗan Arewa kawai gaba ɗaya, ko da ma musulmi ne ko Kirista ne, yana jin cewa Nijar garinsa ne. Duba da cewa irin yanayinmu da addininmu da al'adarmu duk ɗaya ne. Hasali ma ƙabilunmu duka ɗaya ne. Sannan shugabancinmu ma duka kusan ɗaya ne. Muna yankin Afirka ne gabaki ɗayanmu, fatanmu baƙaƙe duka haka muke, akwai auratayya ya shiga tsakaninmu. Uwa uba kuma gashi addininmu ɗaya ne. Amma sai aka samu abu na juyin mulki, wanda wannan juyin mulki ya ɗaga hankalin al'umma daban-daban. Duk da Allah shine masanin abin da ke cikin wannan aiki nasa. To amma hali ya kai ga cewa a yanzu muna samun labarin cewa ta kai ga cewa neman sulhu da ake yi, an saka tsarurruka da abin da zai kai ga cewa koko yaƙi tsakanin sojoji a ce a ECOWAS da kuma sojojin da suka yi wannan juyin mulki. Malamai da yawa sun yi kira, kuma lallai wannan kiran da suka yana da amfani. Ina ga magana ne ga magarin kowa da kowa, wanda wannan al'amari ne ya shafi hatta Kirista. Kowa ina da hankali ya kamata ya tsaya ya nutsu, mu duba halin da ake ciki. Duk wani addini da kake faɗi da ɓangaranci da sauransu ba zai yiwu ba sai in an samu zaman lafiya. Matukar babu zaman lafiya, halin da za a shiga babu wanda ya san wani hali ne, wanda Allahu alamu. Wannan halin kuma ba wanda ya san menene ƙarshen sa. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku kiyayi fitinan da in ta zo ba a san wa za ta nufa ba. Mun ji fashin baki daga masana siyasa daban-daban. Mun ji fashin baki daga wasu malamai daban-daban. Mun ji fashin baki da wasu shugabanni daban-daban. Amma har yanzu muna kira a ƙara kira. Kiranmu na farko shine duk wayannan maganganun da ake ba su da tasiri fiye da addu'a. Mu yawaita faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu yawaita faɗin istighfari. Mu yawaita faɗin la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Idan mun tuna, Allah yana gaya mana allazina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya kamata kowannen mu yawaita yin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ba mu san menene abin da ke ƙarƙashin wannan fitina ba, ba mu san menene abin da ke ƙarƙashin wannan abin da ake samu na sauyi ba. Sannan abu na biyu, mu gaya wa kanmu gaskiya, mu tuna da zumuncin da ke tsakaninmu. Yau idan aka ce lamari ya faru a Nijar, lalle ya faru a Najeriya. Sauyin mulki, sauyin tsadar rayuwa, abubuwa daban-daban. Allah ya sani, ba za mu ce ba ma jin daɗin juyin mulkin nan kwata-kwata ba, kuma ba ma goyon bayan shi. Amma mun sani cewa ya kamata a ce dukkanin ɗan adam a bassa yayi abin da ya kamace shi. Wayannan shugabanci na gwamnatin Bazoum da suka fara, zaɓe aka yi, jama'a su suka yi wannan zaɓen, kuma Allahu a'lamu ko da akwai wayanda su ba su zaɓa ba, amma ko wanda suka zaɓa, hasali majority suka kawo wannan shugabanci. To da so samu za a bar mutane in sun yi zaɓen su zaɓi wanda suke so, a bi ta hanya na zaman lafiya domin samar da wanzarwa al'umma. Amma idan aka ce ya kai ga har an kai ga juyin mulki, to abu ne wanda dole a mai da hankali ta hanyar cewa za a fito a yi yaƙi, a tura sojoji. Mu an ce Nijar muna jin cewa wannan garin musulmai ne. Idan aka ce an tura sojoji, musulmi ya yaƙi dan uwansa musulmi. Kuma a ta maganar da'awar shugabanci, wanda kuma wasu suna mata kallo abubuwa daban-daban. Wasu sun faɗi maganganu wanda gaskiya idan ka saurara akwai abin ban tsoro. Mu nan yankin a yanzu haka ana maganan a Nijar akwai 'yan gudun hijira kusan ana maganan 450,000. Mutanen Najeriya ne. Sun je sun samu mafaka a cikin garin Nijar. Lokacin da aka ce an tada yaƙi ko wani makamancin haka, to ina za su je su samu? Mu Najeriyan wasu mu suna gudu suna neman mafaka, to ina mu wanda muke cikinta, ina su kuma wa'inda an ce an tada rikici, ina za su kai kansu? Na biyu, fitina yakan shafi wanda ya sani da wanda bai sani ba.
Roƙon da muke zuwa ga al'umma, musamman malamai da kuma wanda suke mahukunta, lallai wajibi ne ga duk wanda ya san shawararsa zai amfani. Tun yanzu ne ya kamata a san yadda za a bi ta hanyar neman sulhu da sasantawa, kar abu ya kai ga yaƙi. Lamarin nan a nemi duk ta hanyar da ya kai za a yi domin a samu fahimtar juna tsakanin gwamnatin Najeriya da gwamnatin su wa'innan sojojin. Su kuma su ji tsoron Allah, su duba halin da al'umma za su shiga. Kar ya zamto su kau da kai, garin kau da kansu kuma wani cuta ya zo ya samu mutane. Halin da za a zo a ce za a yi yaƙi, za a yi kaza, ba wanda ya san me zai faru. Mu kan tattalin arzikin mu zai dakushe, ana cikin hali na ƙasar nan ma abinci yana ta yin baya, kuɗin yana yin wuya, kuma in ya samu bayi da albarka. Hasali ƙananun abubuwa na more rayuwa yanzu babu su, ƙananun sana'a suna mutuwa, ya kai ga rashin lafiya yana yawaita, yunwa yana kashe mutane. Wallahi tallahi mu koma ga Allah, mu kuma gaya wa kanmu gaskiya. Duk wanda muka san yana da abin da zai faɗa na ba da shawari a bayar. Mun ji wanda suka yi magana cewa lalle a nemi wasu wanda aka amince da su, su je su samu wa'annan mutane a yi zama da su. In ko ba haka ba, a shirya tsararruka da dokoki wanda za a tafi ta hanyar wannan fitinar. Amma kar mu zo mu je mu jefa kanmu ta hanyar da mu ba mu san ina ne shiga ba, ina ne fita. Lalle muna kira ga zuwa gwamnati, lalle duk abin da ya kamata ta yi, ita ta fi mu sanin yau da gobe. Duba da ita ne take da masu hangen nesa, ita ta ga yau ta ga jiya, ita ne ta san menene ya faru a tarihin baya, kuma ta san me zai faru la'alla da bincikenta da hasashenta gaba, in an yi kaza kaza zai iya faruwa. To muna ba su shawari su yi abin da cewa lallai zai zama mafita ne wa al'umma, ba wai kawai zai zama ne mafita ma wasu mutane a kankin kansu. Allah subhanahu wataala ya kawo mafita wa al'ummar Nijar baki ɗaya. Dukkanin su muna musu fatan alkhairi. Allah ya samar da mu ma ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Halin da muke ci na tsanani ɗin nan, ya Allah ka fitar da al'umman manzon Allah sallama. Allah ka kawo wa mutane sauƙi. Allah ka haɗa kan al'umman musulmi baki ɗaya. Allah ka kawo wa Najeriya ci gaba da sauran dukkanin ƙasashen musulmi baki ɗaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi fil mala'il a'la ila yawmiddin. Wa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi al azim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.